Tofa turƙashi! A yau dai ake kwana na huɗu a cikin wannan muhimmin taro na zauren Mahatma Gandhi da ke Jamhuriyar Nijar kan yadda ƙasar za ta sa gaba da kuma yadda al'amura suke kaiwa suke komowa a Jamhuriyar Nijar ɗin a cikin wannan taro. A don haka ne dai muke ɗauke da wasu batutuwa akan wannan al'amari da yake kaiwa yake komowa a Jamhuriyar Nijar a birnin Yamai ɗin a cikin zauren taro na Mahatma Gandhi, kamar yadda dai al'umma ke fata da saran cewar za a fitar da makoma mai kyau kan alƙiblar inda ƙasar za ta sa gaba. Al'umma da dama na sa ido tare da sauraron me zai je ya zo, me za a fiddo da shi wanda zai tabbatar da alkhairi a cikin Jamhuriyar Nijar. A don haka ne dai a cikin 'yan uwa masu sa ido a cikin wannan al'amari na taron da ake gudanarwa a zauren Mahatma Gandhi, ya gano wani coce kuce ko mu ce wani kuskus wanda ya ji cewar an ce za a fitar da yaruka guda biyu wanda Jamhuriyar Nijar ɗin a gwamnatance za ta dinga amfani da shi. Duk da dai zuwa yanzu ana kan haɗa sakamakon shawarwarin, ba a fitar da matsaya akan me zai je ya zo ba kuma me zai faru a dangane da wannan al'amari. Dai wani bawan Allah ya ga ba zai iya yin shiru ba, sai ya yi shawarwari tare da tofa albarkacin bakinsa domin kira ga wayannan wakilai da su tsaya su ji tsoron Allah, su tsaya su yi aiki tukuru domin al'ummar Jamhuriyar Nijar, kar su shigo da wani ƙabilanci cikin wannan al'amari, domin ƙabilanci ka iya haifar da barazana a cikin Jamhuriyar Nijar. A don haka su kalli ƙasar, su kalli ina ƙasar ta sa gaba, su kalli yadda wasu ƙasashen da suka ci gaba ke yi wajen fidda yaruka wanda zai tabbatar da ci gaba a wannan ƙasar. To wannan dai bara mu bakku da shi domin jin abubuwan da yake ɗauke da shi akan wannan maganganu da suka fara fitowa, ko mu ce kuskus wanda bai gama tabbata ba, amma dai muna fatan al'amuran da za su tabbata akan wannan zauren taro ya zamo al'amura ne masu kawo ci gaba a Jamhuriyar Nijar, ba masu hargitsawa da kuma nuna ƙabilanci ba kamar yadda ya faɗa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Komai ba ne za ka yi ta fitowa kana ta maganganu a kansa. Akwai abubuwan da ya dace a ce mun fito muna magana a kansu, akwai abubuwan da kuma kana iya barin masana game da wannan ɓangare su tsaya su yi magana akan abubuwa. Da haka 'yan uwana 'yan Nijar duka a duk ɓangaren da kuke, ina yi muku fatan alkhairi da fatan duka 'yan uwa Allah Ubangiji ya datar da ku akan dukkanin abin da yake na alkhairi da wasu hanyoyi wanda hanyoyi ne na cin nasara duniya ku da lahira. Muna nan muna sa ido game da a zaman muhawara da ake yi na ɗora alƙiblar ƙasar Nijar kan turbar da ta dace. To akan wannan muke so mu yi magana game da wani ɗan kuskus da muka ji na cewa an ɗauki yare wanda na ƙasa ne, yare langue officielle, langue guda biyu. To yana da kyau 'yan uwa shugabanninmu, tun ana cikin wannan taro a tsaya a riƙa yin tunani mai muhimmanci. Ko shugabanni ne gare mu, ko kun yi mu sanin dukkanin wani abin da muke tunani. To amma shawara tana da muhimmanci, ba ku shawara yana da muhimmanci. Shi kuma ba da shawara ciki ne ake lalubo wasu hanyoyi kaga an samu wasu abubuwa wanda za su kawo alkhairi a cikin ci gaban ƙasar. Wannan zama ku ne kuka zo kuka zazzauna kuka yi wannan taro, matsayinku na shugabanni a gare mu, mu da muke ƙasa gare ku, waɗansu muna ƙasashen waje, waɗansu muna gida, wasu a gidan suke ba za su samu damar zuwa wannan taro ba, kasantuwar waɗansu sun wakilce su wannan taro. Mu kan wanda muke ƙasashen waje, waɗansu sun wakilce mu a wannan taro. To amma hakan bai hana kuma in muka ga wani abu na ba da shawara mu ba ku shawara. Wannan abin da kuka ɗauka na cewa langue spéciale guda biyu kuka ɗauka na ƙasa a ƙasar Nijar, wallahi wannan za ku sa duniya ta yi ma ƙasar Nijar wani irin kallo. Wai tunda kuke a duniya kun taɓa ganin ƙasar da ta ɗauki yare biyu a matsayin su ne yaren ƙasar ta?
Ƙasashe suna da yaruka da dama, amma yare guda ake ɗauka, shine yare wanda aka ga dukkan mutane lungu da saƙo mafi yawa cikin kashi 100 a ce kashi 70 suna fahimtar wannan yare. Yana da kyau 'yan uwa, ba maganar kabilanci ake so a yi a wannan waje ba. Wannan shine kuke nema ku kawo ma mutane kabilanci, saboda idan kuka kalla cikin lamarin nan, yaren da ake ɗauka a aza a matsayin shine yaren ƙasa, yaren da mutane suka yi yawan ji a cikin ƙasa. Est-ce que kun gane? Ku kun yi mu sanin haka. Kenan wannan kar ku kawo abin da zai bar baya da ƙura, kar ku kawo rudani a cikin wannan zamantakewa. Kenan yana da kyau a matsayin waɗanda suka ba da shawara aka yi wannan ɗauki wannan yaren guda biyu a matsayin su ne yaren na ƙasar, to wallahi tsakani da Allah wannan ba su ba da shawara mai muhimmanci ba. Yare guda ne idan kuka ɗauka dukkan ƙasashen ga da suke kewaye da mu, su ne Najeriya ne, su ne Benin ne, su ne Algeria ne, su ne Libya ne, su ne Morocco ne. Yanzu idan muka leƙa ƙasar Algeria tana da yare, yaren da yare wanda aƙalla ƙasar Algeria, ni dai yaren da na sani, tana da yare biyar. Libya haka zalika. Amma idan ka ɗauka Larabci suka ɗauka, ai akwai waɗanda ba sa fahimtar Larabci. Wallahi akwai wanda a ƙasar Libya baya fahimtar Larabci, akwai wanda a ƙasar Algeria baya fahimtar Larabci, amma Larabci suka ɗauka. Me suka kalla cikin lamarin? Kuma tare ake gamuwa ana yin aiki. Wannan ƙabilanci ne kuke so ku kawo ma mutane. Wannan wanda suka ba da shawara, wannan hanya ce kuka ɗauko ta ba da kabilanci. Don haka yana da kyau a ce ku riƙa tsaya kuna tunani. Wai ina kuka taɓa nan ganin ƙasa a ce wai ƙasa ta ɗauki yare biyu ta yi amfani da su? Yare guda ne ake ɗauka. Libya yaren Larabci suke aiki da shi. Algeria yaren Larabci suke aiki da shi. Akwai kabiloli da dama wanda lalle wannan kabila su ma ba sa jin yaren Larabci, amma menene kasantuwar mafi yawan cikin kashi 100 kashi 70 na jin wannan yaren, haka ya ba su damar suka ɗauki wannan yaren. Kenan yana da kyau jama'a mu tsaya mu riƙa ma ƙasar mu adalci. Mun ce ƙasar nan so ne ake mu ɗora ta turba madaidaiciya, amma kuma ana ta tahiya gwashi durwat gwashi durwat. Wannan ba hanya bace da za ta aihuwa ma mutane da mai ido. Da Allah ku tsaya, a tsaya a yi aiki. Ku sarakunanmu, malamanmu, duka wasu ma'aikatanmu na gwamnati wanda kuka san abin da kuke, wanda kuke da ilimi, dan Allah dan Annabi ku hudda mana yaren, ku hudda mana kabilanci cikin wannan lamarin. Ƙasa sanin kanku ne, yare guda ake ɗauka a matsayin yaren ƙasa. Yare guda ake ɗauka jama'a, yare guda ake ɗauka. Kar ka ɗauka wai wannan dan ba yaren ka ba ne, ko kai dan ba yaren kaza ba ne, ko kai dan ba yaren kaza ba ne, kawai ba za ka yarda a ɗauki wannan yare ba. Wannan shine za ku haifar ma mutane da wani abin da ake kira kabilanci. Yana da kyau yan uwa, dan Allah mu riƙa tsaya muna tunani, mu riƙa tsaya muna sanin mu yau kinnan mu da muke yau, gobe gushewa za mu. Kenan abin da zai haifan mana bayan ba mu nan shine ake tunani. Yana da kyau ku riƙa tunani da Allah. Yaren da ake yawan magana da shi a cikin ƙasa shine ake ɗauka a matsayin yare na ƙasa. Ba magana kabilanci ba ce baka dole sai an hana wani yayi yaren shi, amma yaren da ake ɗauka na ƙasa shine yaren da mutane suka yi yawan shi. Ba maganar wai kabilanci nan ake, a'a, ana maganar gaskiya ne ake yi, maganar yadda ake tahiya da lamari ne ake. Mu dole mu yanzu shikenan, mu duk wani abu da za a yi ne ana yin shi ne kawai mu na kasan mai abu ne wanda mu kawai namu na daban ne. Da Allah jama'a, ma mutane adalci. Wannan dan Allah muna so cikin ladabi da girmamawa muke tura ma shugabanninmu. Idan muka ce shugabanninmu, tun daga mai gari zuwa sarki zuwa sama har gwamnati, kowa da kowa, wannan saƙonni muna tura musu. Wallahi wanda suka ba da shawara aka ɗauki wannan yare guda biyu a matsayin su ne yare na ƙasa, wallahi ba su ba da shawara mai kyau ba. Yana da kyau yare da ake ɗauka shine yaren da mutane suka yi yawan shi a cikin ƙasa. Wannan shine magana kawai, wannan shine magana. Wallahi wannan abu da kuka yi ko, wannan abu da kuka yi ko, dama mu mun zira ido mu gani inda ba a yi daidai ba mu ce muku a'a jama'a, a gyara wannan ɓangaren, a gyara wannan ɓangaren, a gyara wannan ɓangaren, saboda abin da zai haifarwa. Ko ba gaskiya ba? Tun ana cikin wannan zama a tsaya a sanya aka yi aka daidaita wannan lamarin. Wannan shine magana, wannan shine takaitaccen saƙon da muke tura cikin ladabi da cikin girmamawa zuwa gare ku. Allah Ubangiji ya Ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu dukkan mu. Allah Ubangiji ya hudda mana son zuciya. Abin da yake shine mu tsaya mu ajiye shi a matsayin shine abin, amma wannan son zuciya, wallahi wannan shawara da kuka ɗauka ba shawara bace da za ta haifa muku da mai ido. Wannan shine muke gaya muku. Allah dai mana mai kyau.
Wannan kenan. Kun ji ɗaya daga cikin al'ummar Jamhuriyar Nijar masu sa ido dangance da al'amuran da suke kaiwa suke komowa a cikin wannan zauren taro, wanda ya ce shawarwari ne da kuma sa ido da ya akan wani kuskus da ya fara fitowa, wanda ya ce al'ummar Jamhuriyar Nijar wakilan al'umma ne wanda suka samu halartar wannan taro da su tsaya su fitar da ƙabilanci, su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, su tabbatar da ƙasar ce a gabansu, ba wai son rai ko kuma son zuciya ba ko kuma fito da wani abu da ya shafi ƙabilanci. Al'amari ne dai da ake so a yi shi domin goben Jamhuriyar Nijar, wanda za ta sa al'umma su amfana, kar kuma a koma gidan jiya. Ya dai batutuwa akan abin da ya shafi kuskus ɗin da ya fito akan yarukan da ake tunani wai an zaɓi guda biyu ne wanda za a yi amfani da su a gwamnatance a cikin ƙasa, wanda dai bai ambaci yarukan ba. Haka zalika mu ma dai ba mu ji wannan yaruka an fito da su a hukumance ba, duk da dai ana kan haɗa sakamakon zuwa yanzu, wanda ake sa ran yau kwana na huɗu, wuni na huɗu, wanda watakila shi zai iya zama wuni na ƙarshe a cikin wannan taro, domin an haɗa dukkan wasu al'amura a cikin kwamitoci guda biyar wanda aka naɗa, su za su fito da al'amura domin kawo ci gaba a Jamhuriyar Nijar. Wannan kwamitoci, kowane kwamiti da dai nashi aikin, kamar yadda dai kuke ji idan kuna bibiye da mu cikin wannan tasha tamu mai albarka. To a don haka ne dai za mu ci gaba da tarawa da rakawa domin jin ba'asi da kuma yadda al'amarin suka faro akan wannan batu na yaruka, da kuma ina zai makomar, ina za a tsaya, ya abin yake. Duk dai sai ku taho ku rugunzuma, ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Hausar Mu TV domin kawo muku yadda al'amuran suke wakana daga zauren taron Mahatma Gandhi da ke birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar. Fatanmu dai har kullum Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya sa wa wannan taro albarka, ya sa dukkan al'amuran da za a fiddo da su al'amura ne da za su tabbatar da alkhairi da kuma ci gaba mai ɗorewa a Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda muke fata da kuma sa rai da dukkan wani ɗan ƙasa wakilin al'ummar Jamhuriyar Nijar zai fito da shawara da kuma hange domin makomar ƙasar ba tare da wani son rai ba ko kuma son zuciya. Ilahu Jalla mai duka ya ba su wannan dama da kuma iko, albarka Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.